Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwar haɗuwa da ku a cikin sabon shirinmu na Dandalin Nishadi, wanda hukumar wannan gida ke ɗaukar nauyin kawo muku tare da 'yan uwa abokan aiki.
Ahmadu Isa Ubandoma, kuma wallahi ban fasa faɗa. Basaraken nan ni a guda ga cikin wanga waje.
To, mu ma sheli ne a garin dan kwali mu ɗaya ɗaya dan zaki ta jilma.
To daɗa.
Jafar na Baba Ari.
Yo, Muhammad Sadiq Mani gana she miki ɗan filla ko?
Ai, daga arewa, Allah.
To.
Ka san mu kirarin dan busu. Ka ji ihun shi.
To fa.
Namiji.
Namiji.
Namiji, to ai kwana 10 ba mu gan shi ba sai yau.
Wannan karan mun zo da Guarantee Radio dabino da namu.
To.
Wanda kana ci damye ne, namu ko ya busa. Allah, kar ka ci dabino ka yi kashi kashi abin nan.
Tunda dai na ga kowa sarauta yake yi, to ni ma sai a ce da ni ranka ya daɗe. Saboda
kuma ga jikan sarkin Ilori nan ya shigo.
Da inda ake maganar sarauta aka zo ƙasar Hausa an gama.
Kai Baba Sofo, ka ji maganar da baba ya yi.
Kafin nan, ga wanda suke so idan bikinsu ya tashi suna so a zo a bawa amarya da ango nishaɗi, za su iya tuntuɓar mu akan lambar waya kamar haka: 08185601072. Ita ce lambar da za ku tuntuɓe mu domin duk wanda yake so a bashi nishaɗi, ko ba ka ba ne ba?
Ka riga rubuta wannan ne ba gbere gbere.
To.
Ba ka yi magana ba kai ka riga kana shi ba kai ne ka rubuta shi kuma.
To.
Dan Yoruba da gari
gari.
Ya karanta masu gwara-gwara su ji.
Ga den gwari ka bashi faɗi shi gwari gwari.
Bari a karanta musu gwara-gwara. 081.
Shi ne magana.
Ko ba za su gane mu ne ba.
856 1072 ita ce lambar da za su tuntuɓa.
Ka bashi mu basu namu ta arewa.
To ba su ta
Ka ce plus. Wanda ka san namba mu na arewa sai ka sa plus. Bayan dan Najeriya ne. Bayan lamba dan Najeriya sai ka ce sifili.
Sifili, sifili. Yi, ne mana. To, Baba Ari, yau da me kuka zo?
To, ne dai ka san abubuwan ne kala-kala ne. Yau ka ga wancan, gobe ka ga wancan, jibi ka ga wancan.
Salamu alaikum.
Lafiya. Sannu da zuwa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. To kuma daga fara abu sai ka fita ka ɗan tsuguna kenan. To madalla.
Raƙumi na ne ba shi da lafiya. Sai ka ga ban taho da wuri ba.
To kana ji na? Kana ji Buzu? Wani labari ne na taho da shi, ko kuma ba labari ba ne, wannan magana ce ta gaskiya. Ya za a ce hukuma mai tsaro, mai tsarewa dukiya al'umma, motocin kan titi, in an ga ana hayaniya a je a lafar da abin. Amma kuma wai wannan mai tsaron dukiya al'umman nan shine zai shaye mankaz ya riƙe gora a titi.
Kai, kai, yau kin ga za ya daki kowa ko?
To, wani ɗan Karota ne. Ya sha ya yi mankas ya riƙe gora, zage-zage kawai yake a tsakiyar titi.
Dan gidan ba.
To kaga inda tsautsayi wani ya gitta shi ai fyaɗe shi zai.
Tana ce idan ka ja ka wuce feri line.
To.
Auzu billahi.
Ta riƙe gora hannu. To ka wuce feri line, menene zai faru?
Kuma ka san wani abu.
Kiran sanda ko?
To shi shugaban wannan Karota ba haka aka san shi ba. Bafanyo ya fito daga gida na tarbiyya. To ya kamata duk da dai ko wannan ne aka baka tsaron guri, a ce an baka wannan gidan kai ne shugaba. Lokacin da mutum zai shiga wani ɗakin ya aikata laifi ba za ka sani ba.
Gaskiya ne.
To saboda haka ya ɗan dinga bincike a kansu. Akwai 'yan magaru.
Isa da na to an kusan karya min raƙumi na. Aka masa gora zai faɗi.
Mun je ka ce la suna wani gari Garo.
Garo.
Garo ba gari ba. Mun ji kana akwai dan Garo. Ba dan Garo ne a ciki ba.
Magaru, Magaru.
Ka sani Garo gari ne mai kyau, gari ne na
A'a, abin da ake nufi da magaru kamar makakke.
Makaki kuma.
Yawa shine.
Mara lafiya ne, baka da lafiya.
A'a, ba mara lafiya ba, wanda ya shaye-shaye.
Busu, ka bi da hankali. Muna magana gida na gida ne. Kar ka yi magana kai dan salaki ne.
Kai ɗan Yarbawa.
Oya.
Mun yi kusa da buzu. Don ga Sokoto ga Nijar.
Isa
mun yi kusa. Kuma wallahi ka tai ka ce wai kana taɓa buzu, wallahi, wallahi kaga hannun ga, kaga damcin ga, wallahi shi na raba mu da kai.
Yau dama shi yasa na gani kai Ubandoma ka yi kama da buzu
dama mu buga shi da bosho nan mu kake gashi na.
Ayo, ga buzu na yana jiya.
Wannan ɗan Sokoto.
Ga buzu na yana
Kuma ɗan Yarbawa da kake gani shi kwata gaba ɗaya ba shi ansa gyara.
Wallahi.
Gaba ɗaya ba shi ansa gyara.
Wallahi bai ansa.
Ko da yaushe ka gyara masa abu sai ya dinga taƙarƙarewa shi Bahaushe. To gwara yau da za ka tsefe min shi.
Ka bi da hankali. Shekara namu a Kano. Shekara 30 da 10.
Wani 30 da 10. Wannan ne da lissafi ne.
Ka buga ka ji mono.
Ka haɗa mana kai.
Kai ba Hausa ba, mutum ne kina ce ana tsefe shi, ba gashi ne ana tsefe shi ba. Da kum da shila. Ke ba Hausa, ki tafi Douala, ki koma kasa naka.
Shin wai kai ɗan gwari, me a haɗin ka ga ɗan Yarbawa? Duk magana da ta taso kana iya mara mai
baya. Amini namu ne.
Muna da ruwa da ke ci da kasa nan ma a
kusa da su ne. Kasar zane ce ta tadda muke.
Saya mono. Dan gwari mutane Kaduna ne ko Abuja. Mu kuma mutane Ilori ne. Da Ilori da Abuja ma dan juma ne.
To.
Kai.
Ai mono.
Shefiya da shefiya ne.
Ka ji ko?
To mu kuma mu da Buzu da Ɗan Hillo, wallahi tare muke hakan ga.
Ba da Fulani.
Ba a raba mu.
Ba da Fulani.
Kai ka raba mu.
Gashi mono, kai mun gode baki nasi. Saka ri baki nasi.
Kai bahillace, faɗa mai ya jiya. Faɗa mai ya jiya.
Yau ka san shi Bafilatani fa duk ƙasar nan ne shi ko gaba ɗaya Afirka akwai ɗan Fulani ko? Kaga shi akwai Fulani, akwai ɗan Fulani a Yamai, akwai ɗan Fulani a Kano, akwai ɗan Fulani a Oyo, akwai shi a Ilori, akwai shi a Lagos. Duk in ka je Ebonyi akwai shi. Shi gaba ɗaya shi ya haɗa ko ina ne.
Ciyawa bace.
Shi ma ba tana haɗa gwiwa da ke ne ba, tana ce ita Hausa Fulani. Tana haɗa gwiwa da Fulani, tana ce Hausa Fulani. Ki zo na Hausa naka mana.
Duk Najeriya ɗaya na naka bawa Bayarabe nama.
Wannan batu gaskiya
ne. Ya ƙaryata, gashi nan ne yana jiya.
Bari faɗi mun, bari gama faɗa.
Ka gama Najeriya.
Ka gama faɗa.
Wannan batu gaskiya ne.
Ka taɓa bashi naman kyauta ne?
Ban ji me kake ce.
Ka taɓa bashi naman kyauta?
Wai kyauta na ya kanuhi, kyauta na ya kanuhi.
Ka bashi naman kyauta? Ba sai siya da kuɗi za shi. Kuma sai ka yi magana aiki banza aiki wofi.
Amma dai wai ko da kuɗin zaka siya yana ɗan kyautata ma.
Ko da naka ai sai da rabonka.
Abidi, abidi hankali, hankali.
ko da kuɗinka sai da
Ko rai namu ya lalace, sai a buga mutane a nan gida.
A kwakwalon kwalan
kwalon kwalon namu kala ne.
Allah ku beli wannan magana. Kun ki ku beli magana wannan zai gaya wa kwamishina dan sanda. Muna sane da aiki nashi. Kwamishina dan sanda Kano ba ta yi wasa da mutane.
Kalamu wahid.
Suna nashi. Larabawa ne.
Magana ɗaya.
Kalamu wahid an ka nuhi.
Kalam wahid.
Balaraba ne.
To menene tana?
Magana ɗaya ke.
Balarabe ne.
Balarabe.
Sannan magana da Larabci.
Larabawa ne.
To.
Yau mutanen Saudiya ne kishe ko?
Ka sani aiki gwamnati, musamman aiki dan sanda. Za ka yi doka shi amana ne fa, ko ba haka ne ba?
Amana ne sosai.
Ka yi alkawari za ka yi aiki tsakani da Allah. Wannan mutum tun yana ƙarami dan sanda, tana aiki gaskiya da gaskiya ne. Tana aiki tsakani da Allah ne. Idan dai za ka zo da ci amana ne, ko da muna-muna, ko da menene, tana yi kallon naka ta gane ka. Za ta ce, Abdulmajid, ku tafi da wannan ku boye shi.
Kina ji ko? Dan gwari, kina ji ko? Ko kwanaki can da shanuwata ta ɓata, na je na kaya mishi, ya ce to Abdulmajid, a je a samo mashi shanuwata. Ina gida sai ga shanuwata an dawo min da ita. Shikenan ban je ko ina ba.
Ka sani saboda gaskiya Abdulmajid ne, shi ne ta ji daɗin tafiya tare da shi ko?
Yau gaskiya ne.
Abdulmajid mutum mai amana ne, mu mun sani aminu namu ne.
Ɗan gwari.
Ka san duk da haka, amma ya sha bashi burkutu.
A saya mono. Lokaci da ya sha, abitu bayani. Ya ga gele a baya baburi dan gwari. Ya ce, "Wannan menene?"
Ya ɗauka kunun zaki.
Kuma ka san lokacin ana zafi, ya yi tunanin ruwa ne.
Sai ya girgiza shi, ya girgiza shi, ya ɗauka ya sha. Mun shigo Guarantee Radio, sai mun ji ya bada pow! Na ce, mun fita da gudu. Muka da maigidi da bindiga, mun ce menene? Sai ya ce kwaro ne a sama. Na ce ban da maigidi, kuma kwaro da bindiga.
Shin ɗan gwari na ta ya bashi burkutu?
Ɗan gwari ne ya bashi kunu.
Ya bashi burkutu.
Wallahi an ka tai an ka kaɗa ka cikin seli, wallahi ban hito.
Ka sani wani abu, mun yadda da aiki kwamishina wannan fa. Idan da a ce wannan cuta da yana yawo a kasa wannan, a ce ana yi coronavirus.
Ka ji.
Coronavirus.
Ka ji me a sunanta?
Coronavirus. Coronavirus.
Coronavirus ake.
Duka ɗaya ne.
Allah da ce wannan cuta aikin tsaro Yana magani nashi. Wallahi kwamishina na mu je harbe cuta din kowa ya huta.
Ka san wani abu, Ɗan Gwari? Ita wannan cuta da ake ce mata coronavirus, ta yo tashi ta taho tana ƙoƙarin ta shiga jihar Kano. Sai aka ce mata kwamishinan 'yan sanda yana gari. Kawai sai ta koma inda ta fito.
Dole.
Wato baba,
Ka gani ko?
To, saboda tsabagen gogewar aiki.
Allah taimake mu. Allah taimake mu.
Yau kina ji, Buzu
Dan Fulani Allah kare shanuwa. Ko ba haka ne ba?
Gaskiya ne.
Da shanuwa nawa ne ya mutu can?
Wato Kai Bahillace.
Kai, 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 kai. Shanuwa ta mutu kai.
Kai Bahillace.
Ya kana haka ne ko?
Da a ce son rai ne, da kana iya cire giwan nan ta gaban hular ɗan sanda ya sa.
Kwarai, kwarai.
Wallahi giwa ta hi sanuwa.
Kai.
Kwarai da gaske.
Wannan batu.
Da son samu ne da raƙumi na Buzu ya kaso a sa ko. To wallahi duk giwa wallahi ita a gaba.
Baka ga ba a jikin bajan naku
Kuma ba sai a sa ragon malakawa ba.
Na Kano.
Ku saya mana.
Kuma in baka ce ni ɗan Kano ba ne ba.
Kai Buzu.
Ai ni na gaya maka yau, a jikin tambarin ku na Kano ai raƙuma ne guda biyu.
Faɗa musu.
Buzu.
Faɗa musu
Kuma ba Kano ba ne ba.
Buzu, ki saya.
Mun ma a jikin hula na shi a sa ragon malakawa mana. Dole ne a sa ragon malakawa.
Dan Sokoto ya so da magana nashi. Ya ce a cire giwa, a sa shanu, dan Fulani. A cire giwa, a sa Raƙumi.
raƙumi.
Wannan gaskiya ne.
Mu ma akwai abokin namu, a cire a sa kare.
To.
A sa kare ko a sa ragon malakawa?
A sa kare mana. Aiki ɗan sanda ba aiki gudu ne. Aiki ɗan sanda aiki gudu ne.
Banda abin ku yanzu da a sa hoton kare ko hoton zakara, ai ko hoton alade, ai gwanda a ɗauko na zakara a ɗora.
To.
Wannan batu.
Zakara baya gudu.
A'a, ko banza dai zakara dai yana cara yana tashin mu da asuba.
Ko a ɗauko na zomo a sa ba?
Eh.
Ko a ɗauko na zomo?
Kwarai kuwa, na zomo.
Kaga a ci gudu.
A ci gudu.
Ba kare ne yana a zomo ba.
Eh mana, ka gani? Zomo ba shi da gudu. Kare ne baba.
Idan zomon bai da gudu ba.
Ji we.
Ran nan da na ga wani kare da zomo da suka zuba, ba sai karen ne ya gaji ya dawo.
Kai kina farauta ne? Kina farauta ne?
Ni abin da naka son faɗi nan ne. Kai ɗan Yarbawa, ka hita sabgan mu. Da ni da Buzu.
Wannan batu gaskiya ne. Wannan batu ne.
Bahillace ya hi kusa da Buzu. Wannan jin bakin ka ka sa ga cikin.
Yakubu, ka san abu da yana sa dan Sokoto, yana so ya samu shiga guri Buzu da dan Fulani.
Saboda yana so ya kai shi Nijar.
Ina so saya mana.
Na'am.
Ina so ya cuce shi. Saboda aiki nashi ya yanka rakumi. Aiki nashi ya yanka shanu. Shi ne ya sa ina so ya haɗe kafa da Buzu da dan Fulani. Sai ya cuce shi, ba shi shanu.
Baka sani Albishirinka.
ko ba shi rakumi. Goro.
Shekaran jiya ai ya kira ni a waya.
Dan Sokoto ko?
Ya ce wai ya ga ƴar uwar ɗan Buzu wannan wadda na taɓa zuwa kwanakin nan na ce ba na son ta.
Eh mana.
Kai muka je ka ce za ka yaudare ta. Wannan aka ka yaudare ta. Yarinyar da muka ce za ka yaudare ta.
Ba haka aka yi ba.
To ka faɗi yadda aka yi.
Ni fa ca ne maka.
Da bana nan da kai
kana kenan. Ba da kai muka je ba?
Bai je ba, gaskiya ne. Bai je, bai je mana.
Mu abu duniya yanzu tana ba mu mamaki. Duniya lalace.
Lalace.
A'a, kana ji na?
Duk mutumin da tana da mutunci, musamman uban doma tana da launi, tana da sarauta. In dai kana da gaskiya, kana da mutunci, za ka gani ana ƙoƙari lalata mutunci naka.
Kina ji ko?
Ana ƙoƙari bata suna naka. Ko mu ba mu yarda da ko menene za ka faɗa ba.
Ɗan Gwari.
Kai Yakubu, ka ji tsoron Allah fa.
Yawwa, faɗa mai, faɗa mai ɗan Gwari.
Kana ji ɗan Gwari? Mutanen duniya, duniya ba ta lalacewa. Ita kullum kyau take ƙarawa. Mutanen ciki ne suke lalacewa.
Baka ji ta wani huɗuba da na ji ɗazu? Aka ce idan ka ga masifa da bala'i yana shigowa da waje inda kuke, to ku mutanen nan ku kuka lalace.
Shi ne.
Ka ce Baba Yari ya ce duniya ba lalace ko? Gashi ya shi corona ya lalace duniya.
Baka ji wata aka
Haka tana nan ne mata da muka zauna huɗuba ko yaro. Limamin nan ya ce fa to dole ne mutane su tsaya su kula, su gyara halayensu da ɗabi'unsu, su tsayi a kan sunnar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Sadaqallahul azim.
Wadda dattijo ka yi makaranta dama.
Ka yi makaranta
dama. Ni ai da ne baka karatunsa ba.
A'a. Eh? Kai,
ba gurin itace nake ganin sa can ba.
Auzu billahi.
Yaushe ka karatu? Gurin itace nake ganin shi.
A'a, Buzu ka shiga wani hurumi.
Ganin shi wajen 'yan shasha.
Saya.
A'a, ba shi ba ne wannan.
Saya mana, baba ne.
Dattijo, tare fa muka sha kwami.
Baba ye.
Ya ga Baba Dattijo wuri dan caca. Ko ya gan shi, baba ya san sana'a nashi, yana sai da goro ne.
To.
Ba yana abin da ya ce baka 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 kuma ne sunan nashi.
Baka baka ɗin nan.
Abin da baka baka sunan
nashi. Yo, ki ce baka za ki ce ko?
Dan Fulani ya gyara. Baka baka.
Ka san ya taɓa kawo min namijin goro.
Saboda kakan shi, ina bin kakan shi bashin kuɗin goro.
Ka ji ko? Ka ji ko?
Shi yasa yake jin haushi, ya rasa yadda zai zubar min da mutunci.
In dai daushe ne dole sai ana zagayawa irin gurin da ake zama saboda taunawa.
Kai, Allah! Allah!
Duk dattijo bakin ka bakin wofi.
Allah ya shirye ka.
Yawwa.
Allah ya shirye ka.
Ya gida
Wato kai Buzu, wallahi ina gudun baba shi ma baki. Don wallahi shi ma baki ba mu haɗa hanya guda.
Shi wannan bakin shi bakin wofi. Bakin
Wallahi.
Buzu.
Subhanallahi.
Buzu.
Mu mun gane dattijon dattijo kawai.
Kina ji ko? Kina ji Buzu? Kina ji ko?
Ɗan Fulani.
Ina so in gaya miki wani abu, kina ji ko?
Ina jin ka.
Yau shin lokacin da Buzu wannan bato baba ya ba da wannan labari. Shin kin tabbatar da an yi haka? Kin san mu masu shiga tsakani ko?
Gaskiya ne, Dan Fulani.
Ko?
Kai alƙali ne.
Ba a haifi baban shi ba, har yanzu ba a biya ni bashi na ba.
Akwai sasantawa ko?
Kai alƙali ne.
An ce ai a sulhu ko? An ce ai sulhu alkhairi ko?
Tarihi, sai da na rubuta na
ajiye. Gashi nan na ga ya zo da wani rubutu.
Kai alƙali ne.
Bakka nan in karanta mai, bakka nan.
Na rubuta a kundin kakansa, yana nan a rubuce, bashi nake bin sa kuɗin goro.
Nawa kake bi? Nawa kake bi?
Kai, kai.
Ajiya, ajiya.
Ka faɗi nawa kake bi. Faɗi nawa kake bi yanzu in biya ka. Baka shi ba, baka shi zan biya shi.
Sanda kakansa zai ƙara aure ma bashin goro ya ɗauka wajena.
Na duniya wani naci. A'uzu billahi.
Ka faɗi nawa kake bi.
Baba.
Gashi nan nan ne zan, gashi nan nan ne zan karanta. Baba yana bin.
Kai, kai, ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya. Kina ji ko?
A karanta mana. Ƙarya ne wannan.
Dakata.
A'a, ka tsaya in an karanta, kin ga ya tabbata shin cewa ana bin ɗan Buzu.
Ba bashi ne, bashi ne.
Ya ma tabbata, gashi nan a rubuce ana bin shi.
A'a.
Amma kuma kana ji na, a ka'idar bashi, su fa kuɗi kullum ƙara daraja suke yi.
To gashi nan bashi, wanda ya mutu aka yi ƙarya. To kai Buzu, gashi nan nan ne, Baba Dattijo yana bin uba gare ka.
Kai, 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 ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya. Kana ji ko?
Kaga rubutun nasu mana gaibu ne.
Abin da nake so na kina ji ko?
gaya miki, Rubutun gaibu ne.
Yanzu shin, ɗan tsaya, ɗan tsaya.
Ajami aka rubuta.
Ɗan tsaya, kina ji ko? Yanzu shin Basakkwace, shin yanzu kina da tabbacin cewa wannan takardan ba yanzu aka rubuta shi
ba? Shin dakata in karanta ka ji ko.
Ai akwai kwanan wata.
Dakata ka ji.
Allah ne ya ce.
Kina ji ko? Kin san ni mai son tabbatar da gaskiya ko? Ga ɗan Yarabawa tana mara ma gaskiya baya ko?
Tsaya, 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 tsaya. Su ɗan Yarabawa sun san lokacin da aka yi abin nan, ga Baba Ari ma.
Ni Baba Ari na yadda da shi.
Baba Ari shine aboki Dattijo. Ka ba Baba Ari dama ya yi magana. Da Baba Ari da Dattijo, Danjuma Danjume ne. Idan ya fa Buzu ka yonda. Ko? Ya ce ya yi Baba Ari. Baba Ari, bismillah.
To ni dai magana da zan yi a nan, a zamanin na san lokacin shi Baba Dattijo amini na ne. Kuma lokacin yana sai da goro.
Kai, kai.
Goron nan da yake saidawa.
Akwai sigari?
A'a, yana a'a, goro yake saidawa ba sigari.
wannan batu ka fa
Oya.
To lokacin kakan su Ɗan Buzu dai suna ɗan zama nan majalisar Kuma yana tauna goro sosai.
Yana sai da lobe.
To kuma suna ɗan yin haka dai mu'amala ta bashi, wani lokacin zai ce ba ni daushe na kaza, a yi rubutu.
Gaskiya Baba Ari.
To wannan rubutu dai kana ganin shi tsohon rubutu ne.
Gaskiya ne.
Baba Ari.
Yawwa, kuma da ajami aka yi gashi.
Mene ajami kuma?
Kuma su kuɗi irin na da, ka san akwai sun fi na yanzu daraja.
Baba.
To kaga wa'innan kuɗi sun ninka.
Baba Ari.
Baba, minti ɗaya.
Wannan na ga ɗan gwari yana sa miki zance a wato a kunne kunne. Anya kuwa?
A'a.
Zancen nan bari ɗan Yarbawa ya faɗa mani. Kin ji ko?
Wato kai bahillace, ba ka son a ce ana bin Buzu kuɗi.
Wannan batu gaskiya ne. To in ban da sharri.
Kin san
shekara da shekaru a ce kakanninmu mun kasa biyan kuɗin
Mai imani fa shi yake biyan bashi.
Kuɗin goro kawai. Kuɗin goro kawai.
Ka ji ko? Baba Dattijo, da Baba Ari. Ka ce ajami. Me ajami kuma?
Ajami rubutu ne na Larabci.
Ajami shine.
Eh, ajami.
Na ɗauka jemi wanda yana sai da.
Ai, tun da abin
Kai, kai, kai.
Ya haƙuri baba. Ya haƙuri, ya haƙuri baba.
Don me zai saka Dattijo.
Baba ya haƙuri, zai baka kuɗin.
Wallahi tallahi. Ni kai ka dattijo ne, abin da yake muku ya ishe ni.
Baba, baba yau. Kar ka je Buzu ka rasa, ka tafi lahira.
San sauri zan yi yanzu.
Wanda dai Buzu ka ga baba bai kwan ba, wallahi sai ya kwan. Wallahi.
Bashin ga dai wallahi muna ta iya iya.
muna ta Gashi nan fa tun zamanin kwabo da sisi.
Muna tahiya Bompai mu haɗa ka, wallahi wallahi sai
Da kalamu wahid za mu haɗa shi.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai, amma kin sani ko shi ai wannan ɗan sanda da ke gani.
Ni ku haɗa ni da kalamu ashara ma ba kalamu wahid. Kalamu ashara zai kai wa ba kalamu wahid. Ka kai wa kalamu ashara ma ba kalamu wahid ba.
To kai Buzu, kaga na yi baba shi haƙura ya ƙi, kuma ya tahi, wallahi zai tahi ya tahi ya kai.
Kaga zai tafi wajen kwamishinan 'yan sanda ne.
Wallahi baba an
Wannan batu ƙarya ake yi.
A'a.
Yanzu a ce ba a ban mana abu a gado ba.
In dai bincike ne a gano gaskiya, duk duniya ba wanda ya kai 'yan sanda. Kuma ana faɗa 'yan sanda za su iya ganowa.
Haka.
Ka biya kuɗin goron nan. Ka biya wa kakanka kuɗin goron nan a huta.
To a ce tun kaka da kakanni a ce har yanzu ba a biya kuɗin goro ba.
In dai maganan gaskiya ne.
Ko dai na ce yana zuwa gurin 'yan caca.
Buzu.
Har yanzu yana zuwa gurin 'yan caca, ku je ku gani.
Buzu. Bisaya sai faɗi magana. In dai kin sani gaskiya ne ana bi shi bashi, ki biya mishi bashi nashi. Shikenan magana ya kare. Ko magana ya kare.
Ɗan Yarbawa.
Faɗi mana.
Wai goron nan, kuɗin goro ya kai kuɗin raƙumi ne?
Ka ji ko?
Kuɗin goro ya kai kuɗin raƙumi?
Tsaya, sai Buzu.
Kuɗin irin na da ake ma
magana.
Ya kai kuɗin raƙumi?
Buzu. Tsaya ki Ina zuwa.
Ya faɗi goron nawa yake.
Allura nan ya tono menene ana ce?
Garma.
Kai ne ka ce ka gani baba guri dan caca. Ya ji haushi. Shi ne ya faɗi abu da tsofon magana. Ashe da takarda nashi ya bi da kana ka bashi. Kai da ka shiru, da ka gan shi guri dan caca, bai ka yi magana. Shikenan magana ya wuce. Amma kai yanzu ka ce ka ga baba guri dan caca.
To mu Duk zai zo
baba ya ji haushi.
Kina ji ko?
Mana ayoyi gurin da
Ɗan Yarbawa. Ɗan Yarbawa, kina ji ko? Ni da na tsaya na fahimci zancen nan. Na ji kawai da ya ji haushi ne shine ya faɗi zancen nan, amma ba gaskiya ba ne.
Gaskiya ne.
Na yadda da Buzu mutumin kirki ne. Kin san lokacin da muke zuwa kiwo, na ga Buzu da yawa yana yin kyauta, yana sadaka, yana ba da dabino kyauta. In kika zo daga Kano ma kika zo.
Dan Fulani.
To zai baki kyauta.
Dan Fulani.
In ya ce ma kin san kwamishina ko zai ce ai kwamishina Kin ji ko?
mutumin kirki. To bahillace, kana jiyawa? Daga nan niya tunda baba ya tai shi biɗo ɗan sanda. To daga nan Sokoto na yi.
Bisa ka saya ka ji tsoro.
Ban tsayawa.
Da Sokoto ya ji tsoro.
Ban tsayawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi nan ya ne, bari na fita.
Yallaɓai ya zo.
Yallaɓai.
Yallaɓai.
Yallaɓai, ina jin fitsari.
Yallaɓai ya zo.
Duk abin da zai faru.
Shikenan.
To ni kan tahiya na kai, don daga nan Sokoto na yi.
Tsaya.
Kai Buzu, ba ka tsaya min ka ja min sababi. Wallahi a tai a halake ka.
Ga ɗan sanda nan ya zo ko?
Shikenan, gashi nan ya zo.
Gashi nan ya zo ai.
Dan Sokoto shine aboki nashi.
A tahiya.
Yallaɓai.
Wallahi tahiya na kai.
Ilaihi raji'un. Rawar ɗari nake yi.
Baba, ka yi haƙuri.
Sanyi ne ya kama ni, ina zuwa, zan je na dawo.
Bai saka tafi?
Zan dawo yanzu.
Babu ni ga cikin batun ga. To ni na ta tahiya ta. Allah
shi. Kai saka tsaya. Kar ka saka tsaya. Kar ka saka tsaya wannan batu.
Waye mai laifin ne?
Gashi, gashi, Buzu ne. Buzu ne.
Buzu ya kai ba Buzu.
Yallaɓai, mai wannan rawanin na buzaye. Gashi nan da naɗi a ka.
Buya ni gani na ni jarumi ne. Bani buya
gudu. Gaskiya ne, namiji ne, namiji.
Wane ne yayi wa baba dattijo laifi a nan wajen?
Da Buzu ne.
Buzu ne.
To gashi ya je ya kira wani. Don haka an turo ni da na zo na tafi da shi.
Ka yi hankuri mana. Ka yi hankuri, yallaɓai.
A'a, a'a.
Ka tafi da dandalin nishaɗi dai, ba dai zai tafi da shi.
Yallaɓai, zan je ne alwala, lokacin sallah yayi. Zan je ne alwala.
Zo, you are under arrest.
Ya ji tsoro, a ba shi ruwa magaji kurkure da lagambo.
You are under arrest. Dattijo kaman wannan zaka zo nan. Sa hannunka a nan. Sa hannunka a nan.
Shikenan.
To, a madadin kowa da kowa da lambar waya da za ku turo mana da sakonninku na fatan alkhairi a cikin wannan shirin shine 08185601072 a cikin wannan shiri na Dandalin Nishaɗi. Da masu wato so a zo irin abin da ya shafi harkar biki da sauransu, za su iya tuntuɓar su mu duka a dai kan lambar 08185601072, ita ce lambar da za ku kira. To a madadin wato Fatima Abdulkadir Kura da Sudi Saji Birbici da dukkanin wanda muka kawo muku wannan shirya, ko Babangida Umar yake cewa ku ci gaba da kasancewa da Guarantee Radio. Na barku lafiya.
Ya shigo domin jan hankalin gwamnati akan yadda bayanai kan fita waɗanda ba su kamata su fita ba.
Kamar yadda aka sake faɗa, wannan abun yanzu ya zo ya tabbata, kuma in ka duba sai ga maganar gaskiya ce. Ana magana cewa gwamnati ba ta da sirri, da zarar tana wani taro akan wani al'amari kan tafi da shi, sai ka ji cewa al'umma sun zo ma sun ji me yake faruwa. Yanzu ka duba da wannan magana ta takardar nan da ta fito akan cewa an tsige kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo, sai kai tunani ta ina aka samo ta har aka so aka magana. Sannan kuma mai bawa gwamna shawara akan kafafen yaɗa labarai ya zo ya karyata wannan takardar. Ni tambaya ta a nan shine, idan babu rami mai ikawo rami? Kuma duk inda kika ji irin wannan al'amarin al'umma ya fito an bayyana shi, to da maganar, illa dai wata il an dakatar da ita.
Ba ka ganin adawa ce ta sa magauta suke yi musu irin waɗannan bita da kulli?
Ba maganar magauta ba ce, magana ce wacce aka nuna cewa ita kanta gwamnatin da ake ciki akwai lauje cikin naɗi ne.
Ina suke da lauje cikin naɗi, tunda kullum suna fitowa suna cewa kansu a haɗe?
To saboda kunshin shine yanzu ake yin abu, yanzu a fitar da sirrin gwamnati. Saboda haka mai girma gwamna, kiran da nake maka, ka daɗa tashi tsaye akan cewa wallahi a cikin gwamnatinka ba masu ƙaunar ka ba ne, yawancin su masu bin mulkin ka ne. Saboda haka wannan zai tabbatar maka da abin da ake faɗa. Mai girma gwamna, idan ka duba a kwanakin baya kai magana duk inda yake maka ƙaiƙayi sai ka sosa shi, kuma sakamakon susar da ka fara yi, wata il susar za ta kai inda wannan takardar aka ce ta fito, wata il susar tana ɗaya daga cikin inda za a
Ta yaya zai zama yana ɗaya daga cikin waɗanda za a sosa bayan yana cikin gwamnatin kuma yana tare da shi gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje?
To yanzu kaf a cikin gwamnatin mai girma gwamna akwai wanda yake da tabbas sakamakon abin da ya faru, shi da ije lahirar siyasa ya gano me ya faru? Yanzu akwai ɗan siyasan da zai iya ɗagawa mai girma gwamna yatsa ya ce shi ne mai al'umma, ko idan ba a yi mai abu kaza ba zai kawo tarnaki? Mai girma gwamna, shawara, wallahi duk wani da yake ikirarin ɗan siyasa ne shi, shi mai al'umma ne idan yana kan kujera. Mai girma gwamna, ka gwada in yana da 'yan siyasan ka sauke shi, in ya taso da 'yan siyasa sai ka tabbatar ɗan siyasa ne. Kai ka ga izina me ya faru a inconclusive, mai girma gwamna. Saboda haka ina kira ka sake ɗinke gwamnatin ka, wallahi so dubu kai taro da irin wayannan mutanen so dubu sai sun fitar da sirrin ka. Shi yake nuna cewa A taron da ake yanzu, wannan takardar da fito, wallahi takardar nan bisa ga tabbacin zargi ma, in babu wannan maganar takardar nan ba
Wai a ina suke fitar da sirrin nashi? To ai zargi ka ce, maganar zargi kuma ai babu ita a nan
Duk inda kika ji burbushin hayaki akwai wuta. Saboda haka wannan takardar ta fito, na tabbata akwai maganar, amma ta yi wurin
fitowa ne. Kana so ka ce ta tabbata kenan?
Bata tabbata ba, amma akwai maganar, an daƙile ta ne saboda ta riga ta fito kan aiwatar da al'amarin.
Comrade Isa Abdullahi Jazino. To sai dai a gana da muke da shi ta wayar salula, mashawarci na musamman ga gwamna Abdullahi Umar Ganduje kan kafafen sadarwa, Salihu Tanko Yakasai, ya ce wannan labari da takardar kirkirarru ne, ba su kuma da tushe balantana makama. Wannan kawai a cewarsa wasu ne ke son kitsawa domin tada hankali.
Wannan takarda da ake ta yawo da ita cewa mai girma gwamna ya dakatar da kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Murtala Sule Garo daga aikinsa, ko in ce ya sallame shi ma kamar yadda takardar ta ce. Na riga na kayyata wannan takarda ba gaskiya ba ne, ƙarya ce, kuma da akwai abubuwa a jiki ma da suke nuna cewa ba gaskiya ba ne.
Kamar me da me suke cikin takardar waɗanda za su nuna jama'a cewa ba gaskiya ba ne?
To na farko dai ita na kanta takardar da aka ɗora rubutun a kanta ba ita ce ta ofishin gwamna ba, kuma suna maganar takardar ma ta fito daga maganar adireshin ko ofishin sakataren gwamnati ne. Kaga duk wannan tsari na takardar ofishin gwamna ba haka take ba. Sannan magana ta biyu ma takardar ta su ba kwanan wata. Sannan abu na uku, shi kansa mukaminsa sun saka kwamishinan ƙananan hukumomi da
ci gaban al'umma.
Da raya karkara, rural development suka sa, kuma kaga mukaminsa kwamishinan ƙananan hukumomi ne da ta harkar masarautu. Sannan ni kaina sun maka mun mataimaki na musamman na mai girma gwamna, kuma mukami na mai ba gwamna shawara ne akan harkokin yaɗa labarai. Sai kuma magana ta signature, wadda sa hannu wadda suka sata ba ma kwata-kwata yadda ta take ba. Duk wannan ne saboda mutane nan gaba su dinga amfani da idansu da hankalinsu kansu suna auna waɗannan abubuwan, suna gani, su ma zama alƙalai da kansu. Wannan za su iya tantancewa da karan kansu su ga cewa ko ta gaske ce ko jabu ce. Sannan magana ta biyu kuma, a duk sanda aka sami irin wannan labari, muna kira ga mutane da su dudduba shafukanmu. In an ce ta fito daga waje na, kaje shafi na ko na Facebook ko na Twitter ka ga babu ita, ai kaga tun daga nan ka san wannan zance ba gaskiya ba ne. Sannan da akwai kafofin yaɗa labarai fitattu da aka san su wadda suna da shafuffukan su a hanyoyin sadarwa na zamanin nan duka. Duk nan hanyoyi ne da mutum zai iya zuwa ya duba ya tabbatar da sahihancin labari. To amma saboda su kansu mutanen kamar wani jiran sharri ake ya faru ko wani abu mara daɗi ya faru a ta yaɗa shi, sai kaga abu da ba gaskiya ba kan ka ce me wannan abu tun jiya ya faru, amma gashi har yau ana ta zancen sa duk da sanarwa da muka bayar da makamantansu. To kaga dai irin wannan abubuwa ne da yake nuna kansu mutane gaskiya sai sun canza halayyarsu ga irin Waɗannan abubuwan idan dai ana so dai a cimma nasara.
Irin waɗannan bayanai wani lokacin kan fita ta ɓangaren gwamnati, wani lokacin ma bayanan da ya kamata su fita din na gaskiya ne, to amma bai kamata su fita ba sai su fita. Ana ganin kamar wasu daga cikin jami'an gwamnati na fitar da bayanan da bai kamata su fitar ba. Me za ka ce akan haka?
A wannan gaskiya ba ire-iren wannan dai gaskiya ba zai taɓa yiwuwa ba ya fito in ba gaskiya ba ne, kuma in ba a sanar, in ba a sake shi ba ta hanyoyin da ya dace, ko ni ko shi sakataren yaɗa labarai na mai girma gwamna Abba Anwar, ko kuma kwamishinan yaɗa labarai Comrade Muhammad Garba. Irin waɗannan yawanci dole sai ta hannun mu za su fito. Da akwai abubuwan da tabbas akan samu jami'an gwamnati su dinga fitar da shi da bai dace ba, kuma ana ta jan hankali kuma ana tsawatarwa akai wannan, ba za a fasa ba. Ka san wani zubin wani bai ma san laifi yake yi ba, kawai zai ɗau labari ko ya ɗau wani abun gwamnati ya je ya ɗora a harkoki a shafuka na sadarwa na zamani irin wannan. To kaga duk wannan tana ɓata harkar gwamnati da ƙa'idojin gwamnati, wanda gaskiya in za a dinga ɗaukar hukunci wani ma zai iya rasa aikinsa a kai, kuma dole mutane su dinga kiyayewa. Sannan kiran da nake so mu su kansu masu irin wannan tafa irin wannan abu na rashin na wanda ba gaskiya ba, doka ce. Shi kansa yanzu wanda ya wannan, jami'an tsaro suna nan suna neman sa, kuma in aka samu mutum zaka iya zuwa gidan yari a kulle ka. Saboda haka mutane suna sakaci kawai dan kana da kwamfuta, kana da shafin sadarwa, kawai ka je ka ɗauki abu ka saka shi, baka san abin da ka iya zuwa ka zo ba kuma akan wannan. Ka gani ko a kwanan nan da akwai wanda aka kama ire-iren wannan post ɗin da ake yi, aka kama su kuma aka kulle su aka kai su gidan yari kawai saboda ka je ka ɗauki post ka je ka ɗora, baka san asalin sa baka san wannan ba. Saboda haka su dinga kiyayewa, kuma gwamnati za ta dinga bi duk wanda aka kama, wallahi ba za a ƙyale shi ba, domin a tsawatar a daina irin wannan abubuwa.
Honorable Salihu Tanko Yakasai, mashawarci na musamman ga gwamna Abdullahi Umar Ganduje kan kafafen sadarwa. Kafin mu dora kan siyasar jihar Kano, bari mu ɗauki martanin da darakta janar na ƙungiyar gwamnonin APC na ƙasar nan Dr. Salihu Lukman ya maidawa tsohon shugaban jam'iyyar APC Adams Oshiomhole. A cewar Salihu Lukman, yana girmama Adams Oshiomhole kuma baya son abin da zai janyo sa'insa tsakaninsu. A ranar Litinin da ta gabata ne dai Adams Oshiomhole ya kalaman batanci ga babban daraktan ƙungiyar gwamnonin ta APC. Wannan dai na ƙara fito da takun sakar da ke tsakanin jigajigan jam'iyyar APC musamman a matakin ƙasa, wanda hakan a ganin masana ba zai haifar da jam'iyyar ɗa mai ido ba a kakar zaɓe ta shekarar 2023 wadda ke ƙara tahowa. To wannan kenan. Idan muka dawo nan jihar Kano, a shirinmu da ya gabata mun kawo muku hira da kwamishinan ilimi na jihar Kano, wanda ya bayyana matsayin gwamnatin jihar Kano na kawo ƙarshen barace-barace da kuma kawo gyara a cikin al'amuran tsangaya a nan jihar Kano. Alaramma Tukur Ladan ya shigo domin jan hankali ga gwamnati akan wancan mataki.
An dai ƙara yin jan hankali musamman ga shugabannin ƙasar Najeriya nan, gaskiya fi sabilillah, musamman gwamnonin Arewa. Domin ji shi Kiru Kiru ya ce ai da yawun gwamnoni gaba ɗaya aka hana wannan karatun Alƙur'ani da barace-barace musamman. To alhamdulillah, amma me zai hana kuma su gwamnonin nan na Arewa, Arewa nan ake ta kashe-kashen nan, me zai hana su haɗa baki kuma a daina kashe-kashe dan Allah da Annabi?
To amma aramma ka ce su hana wannan, ina ganin ai kamar harka ce ta abin da ya shafi.
Alhamdulillah, duk gaba ɗaya su ai ni ina mamakin wannan abu gaskiya fi sabilillahi. Ai tsaro Allah ke tsare mu su, amma babu wani magana tsaro a Najeriya gaskiya fi sabilillahi. Wallahi sun gaza gaba ɗaya. Gwamnatin APC ta gaza wallahi tallahi a tsaro.
Amma aramma ga jami'an tsaro, ga soji da 'yan sanda, kayan aiki, kace kowa ya gaza.
Ina suke? Kana kana ake ta bindige su, ake ta bindige su. Wannan kuma ga al'umma an rasa yadda za a yi ba, kullum sai soki burutsu ake ta faɗi. Ashe dama duk gwamnonin nan suna sa. To alhamdulillah, Allah ya ce wallahu mutimmu nurahu walau karihal kafiru, wallahi tallahi.
Wai me kenan aramma?
Alqur'ani Allah ya ce ko kun ki ko kun so sai Allah ya cika hasken sa. Alqur'ani kuma kullum karatu Alqur'ani za mu ta yi in Allah ya yarda, ba ku isa ba wallahi ku mana.
Duk da an ce an hana din.
Duk wanda ka ce ya kama ya kai Katsina ko ya kai ka, sai sun riga shi dawowa. Duk almajiran sun dawo wallahi.
Kana so ka yi wa gwamnati tawaye kenan?
Wallahi mu mun ma gwamnati tawaye, musamman ta jihar Kano ma. Wallahi tallahi APC nan mu muna son karatu zamani, amma kuka zo kuma kai mana wani irin.
Yanda yawan aramomin Najeriya ke yin tawaye kenan.
Mu dai wallahi muna Allah wadare da wani hanya na hana karatu Alqur'ani a Najeriya, musamman gwamnonin Arewa, ashe da musu suka hana karatu Alqur'ani.
To idan aka ce yau an dawo da karatun nan fa, ya za ka yi?
Wallahi idan aka dawo da karatu Alqur'ani mun yadda, sai mu musu biyayya, Allah ƙara saka musu alkhairi.
Gwamnatin Kano?
Ga gwamnatin Kano duk da ta yaudare mu, wallahi tallahi za mu yi musu addu'a. Karatun Alqur'ani to yanzu ga karatun zamani ma ya gagara, ƴaƴan mu sun gagara.
Amma kana yana aka fara jarabawa a makarantun boko.
Yau wannan makarantu wallahi duk yaudara ce, ƙarya ce wallahi. Na gama ni tun lokacin Sardauna muke bara, muke komi, kuma muke har yanzu ake kama.
Wato aramma kai baka da gwani kenan.
Ni ban da wani gwani sai wanda ya gaskiya.
Alarama Tukur Ladan ya tafi ya ba mu da SA Baban Tatu Ikon Allah Garko, wanda ya shigo da kalaman godiya ga ɗan majalisar su da ke wakiltar ƙananan hukumomin Rano da Bunkure da Kibiya bisa ayyukan alkhairin da ya ce yana aiwatarwa a yankin nasu.
Na zo wannan gidan rediyo mai albarka domin mu yaba ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, kuma ɗan takararmu na gwamnan jihar Kano 2020.
A faɗarka.
Da izinin Allah, a faɗata, a faɗan talakawan kudancin Kano da kuma faɗan talakawan jihar Kano baki ɗaya, musamman bisa yanda ya shiga ya fita, ya yi amfani da gogewa da ƙwarewa, ya samo manya-manyan ayyuka, musamman ayyukan tituna da yanzu ɗin nan haka ana aikin titi daga Gidan Tsamiya zuwa Doka zuwa Yalwa zuwa ƙauyen Gandu zuwa Ririm, wanda yake kilomita 17 ne a ƙaramar hukumar Rano. Sannan ya ƙara samo wani aikin tun daga Tuwon Garwa zuwa Zurgu zuwa Gidan Wanzamai zuwa Dagiwa, ta haɗe da hanyar ƙauyen Kundu, wanda yake kilomita 13 ne. Sannan ya matsa ƙaramar hukumar Bunkure, ya samo katafaren aikin titi wanda yanzu ɗin nan haka ana yin aikin nan daga gefen garin Gwamma zuwa Tsambaki zuwa Gwaneri, ta je ta haɗe zuwa Gadar Mangal. Sannan titin ya tashi ya wuce zuwa can Barkun.
Amma me yasa ba 'yan ƙaramar hukuma suna lissafa wannan ayyuka ba?
Da Garko da Barkun da Kumurya da Bunkure da Rano duk gaba ɗaya abu ɗaya ne, domin yanzu ɗin nan ko daɗi ne ko wuya ce ta sa mu mutanen kudancin Kano gaba ɗayan mu mun yarda za mu yi aiki da murya ɗaya ƙarƙashin jagorancin Ustaz Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da Honorable Alhassan Ado Doguwa. Za mu sawo takarar nan ta Kabiru Alhassan Rurum a gaba, bakin rai bakin fama. Su kuma dattawan mu su Alhaji Uba Dan Bayi Ajingi suna gefe, za su ci gaba da taya mu da addu'a.
Amma shi wannan gwani naka ai baya wakiltar ƙaramar hukumar Garko.
Yana wakiltar jihar Kano ne gaba ɗaya, domin shi muke so mu zo mu sa a gaba ya takarar gwamna. Bawan Allah nan kwana-kwanan nan ya samar da 'yan sanda 34, ya samar da sojoji guda 20, ya samar da lecturers a makarantu daban-daban na gwamnatin tarayya mutum bakwai. Wannan ta sa mai girma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kiru ice mu fito mu gaya wa duniya abubuwan da Kabiru Alhassan Rurum yake. Sannan wayannan abubuwa da su muke yin tawassali 2023 ziniya ta koma kudancin Kano.
Ta nake zaka wa Kawu Sumaila wannan fatan na gwamna domin shine gwaninka.
Kawu Sumaila gwanina ne, kuma mun gaya duniya Kawu Sumaila material ne na kujerar sanata a kudancin Kano 2023 da izinin Allah.
SA Baban Tatu Ikon Allah Garku daga yankin Kano ta Kudu a jam'iyyar APC. Da yake muna kan layi na godiya da yabo, za mu ɗauki kalaman Dattijo Ɗanliti Hussaini Getso, wanda yake godewa Gwamna Abdullahi Umar Ganduje bisa salon da yake da shi na jagoranci. Daga nan ya ɗora da shawartar gwamnan akan ya taka waɗanda ke kafa ƙungiyoyi domin yin takarkaru burki, domin ko da sauran lokaci.
Gyara kayanka ya fi ƙarfin sauke mu raba, ko kuma ba sauke mu raba ba Hausa suke cewa ko. Magana ta gaskiya, jam'iyya ta APC in Allah da za ta zaɓen ƙasar nan, za ta zaɓen jihar nan. To amma jihar nan fa tana sarƙaƙiya shekara 13 kenan. Na ba jam'iyya shawara cewa idan aka bari yaran nan suka dinga kafa ƙungiyoyi da sunan kwamitin wayar da kai ko na menene, wannan ya ce sai wani, wannan ya ce sai wani, to abin yana ƙara bunƙasa, wanda yake nuni da cewa in ba mu hankali ba, abin da ya samu wato 2007 zan ce kenan zai iya samun mu ma yanzu.
Da mulkin demokaradiyya ake yi.
Demokuraɗiyya ce ta yi dan an baka dama, wato an baka wani sashi na 39, shikenan sai ka je na 45, ko a'a, kamata yi ka tsaya inda ya dace kai da'a. Idan ƙungiyoyin nan wani zai ce sai wani, wani sai wani, shi Takai ɗin nan da ake magana, wanda ba san waye Takai ba, to tun 99 su Takai su shida, su shida ko su biyar suka ci zaɓe a APP, ba ANPP ba ma, APP. To yanzu maganan da ake yi, ya dawo jam'iyya, sannan kuma wasu mutane maimakon su wato su mai maraba lale, sai suke ɗauko wani abin da ba san shi ba, domin masu yawan wato maganganun nan yanzu ba san haɗarin ma rediyo ba, 'yan shekara 5 ne zuwa 6 kawai.
Amma mutum yana da faɗin albarkacin bakinsa.
Ta albarkacin bakin ba shi ja yanzu wasu ma an je an kira wasu ba suna da mutunci. Akwai wani mai daraja a Najeriya, shine na huɗu a ƙasar nan, an kira an tunkare shi, suna da hujja kuma su kira su yi masa tambayoyi. Magana ta gaskiya, gwamnati ta mai girma Khadimul Islam gwamnati ce wacce mun sani in Allah da za ta zama gwamnatin da ba ta da abokin tarihi a gaban ma can. Dalili kuwa, tarihin wannan ƙasa wa wannan jiha wajen ci gabanta, dole sai ka Audu Bako, ka irin su Abubakar Rimi. To yanzu irin gagarumar nasarar da mai girma Gwamna Ganduje ke, kuma na tabbatar cewa masu cewa bai da buƙata, yana da buƙata.
Ina tsofin gwamnoni su Rabiu Kwankwaso da kuma Malam Ibrahim Shekarau?
Su Rabiu Kwankwaso da kake faɗa, matasa yanzu suka yi daraja, suka yi ƙoƙari. Malam Ibrahim Shekarau ai ya zauna da Takai din, hawa suke ganin cewa wane ne ma Takai. To lokacin da Takai yake ainihin zababben da mai ya nuna manufarsa akan addinin Islama, lokacin Malam Ibrahim Shekarau shugabanmu ne na amfani fiye da yadda kake zato. To sannan kuma shi yana permanent sakatare a Government House tare da Kwankwason, domin yana gwamnatin Kwankwaso a lokacin.
Dattijo a jam'iyyar APC Ɗanliti Usaini Getso. Daga yankin karamar kuma Ungogo, matashi Sani Idris Dan Kunkuru shine shigo domin yabo ga wani matashi wanda ya ce yana taimaka al'umma, wanda ya ce yana taimakawa al'umma da ma gwamnati. A saboda haka ya shawarci gwamnan jihar Kano da cewa irin waɗannan su yake buƙata a gwamnati.
Kulla halin duk wanda ya taimaki al'umma, ya taimaki harkar gwamna, mu mun faɗe shi. Yanzu mai girma gwamna, yanda bawan Allah nan Ibrahim Alkanawi daga ƙaramar hukumar Kumbotso ita taimakon al'umma, aka zo aka tsinci kai a corona virus ɗin nan da ta zo ta addabi ƙasa, ta addabi duniya. Bawan Allah nan a jihar Kano shine wanda ya fara fito da wannan takunkumi, ya biya gwamnati dan a samu sauƙin wannan cuta, kuma ije i dinga kawo shinkafa, masara, gero a Alkanawi Foundation, i dinga taimakon al'umma.
Ai dama aiki sani taimakawa al'umma, menene aibu kuma dan an taimaka mutane?
To ai matashi ne, kuma shi ba madafin iko ne da shi ba. Gwamna ya san gudunmuwa da Alkanawi yake bayarwa, Ibrahim Alkanawi, kuma mai girma deputy gwamna ya sani, saboda idan ana saka matasa a jika gaba, yake ga an samu sabon tunani, an je an ciyar da jihar Kano gaba. Mai girma gwamna, ka ja irin su Ibrahim Alkanawi ka sa su a gaba, saboda gudunmuwar da suke biyo al'umma, suke biyo jam'iyya APC, suke taimakon marayu. A sallan nan ba wasu guduwa suka yi, amma fa tsayawa ihi daren dam, maraya ya zo a bashi, mai uwa ya zo a bashi. To kuma shikenan in mun ce a zo a jaya a jika, sai ki zo ki mun wannan doguwar tambaya.
Taimako yake buƙata, shi ma a taimaka masa, a cicciɓa shi a Hausa.
Ya shi taimakon Allah yake nema, Allah ya bashi duk abin da yake nema. Da haka wannan mu kira muka zo mu nuna gwamna masoya, domin dama ba ma he ma mun nuna gwamna ba, gwamna ya san masoyansa ne. Deputy gwamna ya tabbatar da cewar Ibrahim Alkanawi masoyin gwamnatin jam'iyyar APC ne, kuma masoyin Baba Ganduje ne, masoyin mai girma shugaban ƙasa.
Anya mai sauraro zai yarda da kai, duba da cewa abubuwan da yake yi ba za a iya cewa ko yana neman wani mukami ba ne shi yasa ke yi?
Yanzu ke yanzu hauran shekara nawa ne takara mutumin nan? Tun yanzu yake taimakon mutane, ba fa takarar ce a gabansa ba.
Ba sai takara ba.
Al'umma ne. To duk abin da Allah bashi shikenan, ya mu ce ma fata ya bashi. Ko yanzu in Allah ya kaddara gwamna Baba Ganduje ya ce Ibrahim Alkanawi, idan Baba Ganduje ya gama ya ce zo kai ne halifa na, yayi laifi mai girma gwamnan? Ai ya taimaki al'umma.
Cancanta ce take sa a kira mutum a ce ya zo ya yi abu.
To ni kuma kin san bana ambata sunan mutum ya cancanta a kafafen yaɗa labarai, bana zuwa in tallan tumun dare. Da haka duk wani giga na faɗa to ya cancanta kuma ya taimakon al'umma.
Matashi Sani Idris Ɗan Kunkuru daga jam'iyyar APC a yankin ƙaramar hukumar Ungogo. A madadin dukkanin abokanan aiki, Shamsiya Abdullahi Nefa da Anas Santukuntawa, sai Fatima Muhammad Aliyu da Halima Isa Muhammad Gwagwarwa. Kamal Umar Kurna ya sarrafa na'ura, shirin ya zo gare ku. Abdulbaki Ali Ahmad Sharifai ke muku fatan alkhairi daga nan Guarantee Radio, hasken al'umma.